Ne lokaci na farko da suka yi wannan zance ba. Amma magana ta gaskiya ita ce, yana da fasahohi guda biyu wadda kowacce a cikinsu za ta iya zama ita ce gaskiya ta gaba wadda zai samu. Amma shi kansa mallakar gaskiya guda biyu wani abu ne wanda bai taɓa zuwa ba a tarihi, ko da kuwa a lokacin Sarki Arion. Kowa za ka samu iyakacin gaskiya ɗaya yake mallaka, kawai dai yanayin gaskiyar ce ta bambanta kowa da irin tasa. Amma Ahmad a lokaci na farko ya mallaki fasaha ta gaskiya guda biyu, kuma duk da haka bai ƙoshi ba, a halin yanzu ta ukun yake nema, kuma tabbas yana gani da a ce zai mallaki ta ukun nan da ko kaɗan ba za su taɓa jin tsoron wata runduna ta Ururu ba ko da kuwa sun ninka haka yawa. Sai dai kuma al'amarin shi ne tuntuni Ahmad ya riga ya kai ƙololuwar izzar da yake buƙata ya ƙaddamar da wannan fasaha. Ba ma wannan kaɗai ba, ya riga ya dukkanin fasahohin guda biyu ya kai ƙololuwar fahimta. Wannan fasahohi guda biyu ba wasu ba ne illa fasahar duniyarsa ta Nigrinki da kuma fasahar Laidan, wadda za ka iya cewa tun ma kafin Bihanzin ya mallake ta shi ne ya karanta masa yadda zai amfani da ita. Matakinsa a fasahar Laidan ya kai mataki na 99, wanda shi ne ƙololuwar iko da fahimta a fannin wannan fasaha. Daɗin daɗawa kuma fasaharsa ta Nigrinki ta kai matakin da yake iya samar da wannan taga ya je ya farauta ta cikinta. Ƙololuwar ƙwarewa a fasahar ta riga ta samu. Daɗin daɗawa yana da ƙololuwar izza, dukkanin fasahohin ya zuƙi izza, izza ta musamman ma wadda ake amfani da ita a samar da fasahar gaskiya, waɗanda sauran ƙananun ma'abota izza ba su ma san tana duniya ba. Amma kuma duk da haka akwai wani abu wanda yake tare shi, akwai wani iko na duniya wanda yake hana shi, kai ka ce ita kanta duniyar ba ta yadda Ahmad ya taka wannan mataki na izza ba. Kai ka ce duniya tana Allah wadai da wannan iko da yake so ya samu. Kai ka ce dukkanin wata halitta ta riga ta yi kama-kama sun haɗa hannu suna Allah wadai, suna kuma cewa abin ƙi ne wani mutum wanda yake bani Adama ya taka wannan mataki na iko. Saboda haka dai a tsawon wannan shekaru 10 Ahmad yana ta kai komo ne akan yanayin yadda zai yi ya ƙaddamar da ɗaya daga cikin wannan fasahohi guda biyu su kai matakin gaskiya. Idan da a ce ya kai matakin gaskiya a fasaharsa ta Nigrinki, da tabbas yana ji a ransa cewa hatta farauta zai iya ci gaba da yin ta ko da kuwa a ce mutum kamar Sarki Zunubu ko kuma Kuyurarsa ai yana wajen. Wataƙila ma ya samu damar yin farautar ya haɗa da shi kansa Sarki Zunubu. To amma kuma kash, har yanzu bai taka wannan mataki na gaskiya ba a wannan fasaha. Haka nan ita kanta fasahar Laidan har yanzu bai taka matakin gaskiya ba a ita. Bambancinsa da Bihanzin shi ne, Bihanzin a lokacin da ya mallaki wannan fasaha gaskiyarsa guda ɗaya ce. Saboda haka fasahar Laidan sai ta zama gaskiya ta biyu da ya mallaka. Shi ma kuma sai da ya aiki tsawon zamani guda biyu kafin ya cimma wannan buri nasa. Ahmad tuni ya riga ya taka wancan mataki tun a ƙarshen wancan zamanin kafin a juya lokaci. Saboda haka a yanzu Ahmad yana so ya tafi mataki na gaba, wato dai ya samu gaskiya ta uku. Sai dai kuma duniya ta riga ta juya masa baya, kai ka ce ba a so ya kai wani mataki wanda za a zo ana gogayya da shi. Bayan dogon bincike da ya yi, ya riga ya gano hanya ɗaya kacal da zai iya taka wannan mataki, shi ne ya mallake baƙar guguwa ko kuma ruwan bango ko kuma dai katangar Shadeniza. Daga ciki, bayan dogon bincike da ya yi, babu wadda ta fi dacewa da yanayin tsarin jikinsa da ƙwayoyin halittarsa sama da baƙar guguwa. Sama da shekaru 4 kenan da Ahmad ya tara hankalinsa yana yin nazari akan wannan baƙar guguwa. A sau da dama ma zai shiga cikin sashen Equatorial ya fita ba ma tare da shi kansa Alƙali Sani Aminin ya san ya je ba. Dukkanin wani shinge na tsari da dafi da suke sawa baya iya tare mutumin da yake iya tafiya a cikin lokaci. Wannan dalili yana daga dalilin da ya sa a wancan majalisi da aka yi Ahmad ya taso da zancen waɗannan halittu guda uku. Binciken Ahmad ya nuna masa cewa waɗannan halittu guda uku su ne suke riƙe da ikon ita kanta duniyar baki ɗaya. Dukkanin wani wanda yake so ya taka matakin da Ahmad zai taka, to yana buƙatar ya danne ikon ita kanta duniya, yana buƙatar ya jayayya da ita kanta duniya, yana buƙatar ikonsa ya kai ikon ita kanta duniya. Kuma waɗannan halittu kai ka ce suna da rai nasu na kansu, su ne suke yin kama-kama suna hana Ahmad taka wannan mataki. Saboda haka wataƙila saɓanin ma kalmar mallaka zai fi kyau a ce Ahmad yana ƙoƙari ne ya ƙwace ikon baƙar guguwar ya dawo da shi hannunsa. Ahmad yana buƙatar ya fito na fito, ya shiga yaƙi da baƙar guguwa, ya kuma ƙwace ikonta ya dawo hannunsa. Ba wani dalili ba ne ya sa Ahmad ya tura sarkin sarki ta je ta bincike a kan yadda za ta mallaki katangar Shadeniza, ya kuma ba wa Ikenga labarin bango. Saboda dai Ahmad yana ji a jikinsa a lokacin da zai shiga yaƙi da baƙar guguwa, a lokacin waɗancan halittu guda biyu akwai matuƙar yiwuwar su kawo wa baƙar guguwa agaji. Ahmad hakan ba zai zama masa ya haifar masa da ɗa mai ido ba. Yana buƙatar ita kanta katangar baƙar guguwar ya mata shiri, shiri na musamman kafin dai ya zamana cewa ya ma fara tunanin yin nasara. Saboda haka idan da za a ce ragowar 'yan uwan katangar baƙar guguwar, katangar Shadeniza da kuma ruwan bango sun haɗa kai, to tabbas abu ne wanda Ahmad ba zai iya ja da shi ba. Tadara ya ajiye zuciya tare da rufe ido. Waɗannan halittu halittu ne waɗanda hatta a lokacin Sarki Arion babu yadda aka iya da su. Kowa ya san cewa halittu ne wanda suke ɗauke da iko, iko maɗaukaki, iko babban iko, iko na gaban misali. Amma babu wanda ya taɓa mafarkin zuwa ya mallake waɗannan halittu ko kuma ya ƙwace ikonsu. Amma za ka iya cewa a halin yanzu Ahmad ya kai wani mataki a fannin neman izzarsa wanda ba shi da wata hanya banda dai ya fuskanci waɗannan halittu. A halin da ake ciki, Tadara ya san cewa suna tsaka mai wuya. Yana ji a jikinsa cewa da yanayin ƙarfin izzarsu tabbas suna buƙatar ƙari kafin dai su iya kawar da dukkanin daular yamma. Magana ce ake yi ta lokaci, shin za su ci gaba da samun lokaci su ci gaba da shiri, ko kuma Ururu za su ci gaba da kawo musu hare-hare tunda yake dai sun riga sun zo? Shin jan kunnen da Ahmad ya yi musu na yanzu zai zamanto ya ishe su ya dakatar da su, ko kuma ba za su tsaya ba? Ka je, na ba ka dama. Ko da za ka kashe kowa a sashen Ekwatora wanda zai tsaya a gabanka, ko da za ka tarwatsa yanayin tsarin halitta, na ba ka dama ka ƙwace ikon baƙar guguwa. Dukkanin abin da ka san za ka iya yi wanda zai baka nasara, da dukkanin wani mutum da za ka iya amfani da shi, doron ƙasa ta farko ta baka dama. A yayin da Tadara yake wannan maganar, yana yankan wani iko ne daga cikin ikonsa na doron ƙasa ta farko yana kuma dawo da shi jikin Ahmad. A take jikin Ahmad ya fara haske, tsananin ƙarfinsa wanda dama tuni yana ƙololuwa ya fara ƙaruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci yanayin ƙanshin yanayin izzarsa ya fara canzawa. Kai ka ce ba Ahmad ɗin ba ne ba na da. Hatta a da yadda yake abu ne shi abin firgici wanda mutane kaɗan ne suke iya fuskanta. Amma kuma a halin yanzu da Tadara ya ƙara ba shi wannan yanki na iko, jikin nasa ya ƙara canzawa. Ahmad ya miƙe ya risina a gaban mahaifinsa. Har ƙasa a wannan lokacin ya risina tsawon lokaci kafin ya ɗago, kafin dai ya miƙe. A lokacin da ya miƙe, a lokacin yanayin rigarsa ya canza. Maimakon doguwar riga fara da aka saba ganin suna sawa a cikin daular Wilberforce a doron ƙasa ta farko, a halin yanzu rigar tasa jajawur ta koma, gashin kansa shi ma ya ƙara yin ja, kai ka ce ci yake yi da wuta.
Kana gani ka san cewa lokacin da za a fita yaƙi ya riga ya zo. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne mai saƙo ya kawo musu wani saƙo wanda dukkaninsu babu wanda ya yi tunanin jinsa. Mai gadin ya zube a ƙasa ya yi gaisuwa tun daga nesa kafin ma ya ƙaraso cikin ɗakin. Ran sarki ya daɗe, ai Ruma ta gudu. Mu haɗu a karatu na gaba.